Yarda. To kaga wannan falala ce gare ta. Kuma baya ga haka har yanzu akwai daɗin falala. Daɗin falala shine rasuwan Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Rasuwan Sayyidina Abubakar, wannan ya taho a littafin Siyaru A'lamin Nubala, mujalla na 7, shafin da 28. Aisha ta ce awwalu ma budi marabu Abi Bakarin annahu igtasala. Wato ana sanyi, dalilin musabbabin rashin lafiyan Sayyidina Abubakar, ana sanyi, wa kana yawman baridan, Sayyidina Abubakar sai yayi wanka da ruwan sanyi. To wannan shine musabbabin rashin lafiyan Sayyidina Abubakar. Fahumma, ya samu zazzaɓi 15 yawman, shi ma ya samu kwana 15 yana jinya. La yakhruju ila salati, Sayyidina Abubakar baya fita ya ba da sallah. Wa kana ya'muru Umara bis salati, kamar yadda manzon Allah a lokacin da rashin lafiya ya tsananta gare shi yayi umarni Sayyidina Abubakar shi yake ba da sallah. Shi kuma Sayyidina Abubakar lokacin da rashin lafiyan yayi tsanani, ya masa tsanani, sai yana umarnin Sayyidina Umar ya ba da sallah. Saboda haka duk waɗannan kwanakin Sayyidina Abu Umar shi yake ba da sallah. Kaga wannan shi ya tabbatar maka wanda zai zama shugaba a bayan rasuwar Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda. Wa kanu ya'udunahu, suna zuwa suna duba Sayyidina Abubakar ana gaida shi. Wa kana Usmanu alzamahum lahu fi maradihi, Sayyidina Usman ya fi lizimtar Sayyidina Abubakar a lokacin da Sayyidina Abubakar ba shi da lafiya. To har dai Allah ya karɓi ransa, to wufiya masa a lailatul thulatha, ya rasu a daren Talata, daren Talata saura kwanaki 8 watan Jumada al-Akhira ya mutu. Shine Aisha ta ce wa kanat khilafatuhu sanatayn wa mi'ata yawmin, shugabancin Sayyidina Abubakar ya zama shekara 2 da kwanaki 100. A littafin Fathul Bari akwai labarin Alqasim, akwai labarin Alqasim daga cikin jikokin Sayyidina Abubakar wanda ya bayar, yana cewa ausa Abubakarin, kafin Sayyidina Abubakar ya rasu sai ya bar wasiya an yudfana ila jambi Rasulillah, a binne shi a gefen manzon Allah. Fa hufira lahu, saboda haka sai aka tona markabari, wa ja'ala ra'sahu inda katafai Rasulillah, amma ba a sa su daidai wato tsawon kabarin ba, sai aka jawo kabarin Sayyidina Abubakar ya zo ƙasa, kan Sayyidina Abubakar yana daidai kafaɗun manzon Allah. Kaga kenan ba saiti kabarin nasu yake ba. Aisha ta ce mata lailatar sulasa, ya rasu a daren Talata, wadda fi na qabla an yusbiha, aka binne Sayyidina Abubakar kafin gari ya waye. Kaga kenan an yi jana'izarsa a cikin dare. To lokacin da ya rasu aka binne shi a gidan Aisha. Har yanzu a ce an binne Sayyiduna Abubakar a gidan Aisha, wannan babu shakka daɗin falala ne gare ta, Allah ya ƙara mata yarda. Shine take cewa fadufina khalfan nabi bi zira'in, an binne shi a bayan annabi, abin da ke tsakanin kabari biyu din tsawon zira'i ɗaya ne, tsawon zira'i ɗaya ne. Shine ta cewa kana ra'suhu muqabilu katafaihi, kan sayyidina Abubakar yana daidai kafadun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aisha a duk wannan lokaci bata bar gidan ba, illa dai kawai an sa katanga a tsakani, akwai katanga a tsakaninta da inda take kwana, amma bata bar gidan ba. Ko kai ne ba za ka bar gidan ba. Saboda haka tana harkokinta a cikin gidan babu hijabi. Sai take cewa inna ma huwa zauji wa abi, ai babana ne da miji.